Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'ar wannan tasha, da fatan kowa ya tashi lafiya. So a yau a wannan bidiyo zan muna ƙarin bayani dangane da wannan airdrop, wannan free airdrop ɗin mai suna Tonweb 3. So airdrop ne mai kyau a gaskiya. So idan baka fara shi ba, ya kamata zuwa yanzu a ce ka fara. Da fari dai, idan baka fara ba, akwai link a description na wannan bidiyo. Ka taɓa sunan wannan bidiyon. Idan kuma baka san description ba, ka taɓa sunan wannan bidiyon, za ka ga wannan link ɗin Tonweb 3, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai kai ka cikin Telegram, zai kawo ka nan gurin. So zan danna akan play now, amma kai kafin ka danna play now, so za ka yi join na Telegram channel nasu. Ka tabbatar ka yi join na Telegram nasu. So wannan airdrop ne mai kyau, so kuma ba a yi launching nasa ba, zuwa gobe za a yi launching nasa. Kamar da kuke gani, sai ka yi ƙoƙari ka fara shi. So a gurguje zan muku bidiyon yau. So kamar da kuke gani, wannan shine announcement ɗin da zai kawo ma, za ka iya karantawa dangane da tsare-tsaren su, kasancewar ba a riga an yi launching nasa ba. So zan danna I know. So kasancewar ni already na fara mining ɗin kamar yadda kuke gani. So mining ne zaka danna start mining. To duk bayan 24 hours zai dinga tara maka ton, ton, ton fa na gaske, ba wai na wasa ba, ton. Ga nan yana tara mana. Sai ka ɗan yi scrolling down. So za ka tarar da wani task haka. Ka ɗan yi scrolling down a ƙasa, sai ka scrolling down a ƙasa. So ga wani task nan, ana buƙatar ka ɗan abun nan. Idan ka gayyaci mutum haka, ya zo ya abun nan, ya zo ya register a level ko 0 dai ko level 1 ɗin, so za ka samu 3 ton. Nan kuma idan ka yi following nasa a Telegram channel, shi ma za ka samu 1 ton. Nan kuma idan ka yi checking duk bayan kwana ɗaya, za ka dinga baka daily checking za ka dinga yi, shi ma za ka samu 1 ton. Kamar da gani, gashi nan. Idan ka yi daily task, shi ma gashi nan 3 ton. Nan kuma follow a X, shafinsa na X, za ka samu 2 ton. Wannan kuma idan ka yi inviting, za ka samu shi ma 2 ton. Idan ka yi inviting na mutum uku, za ka samu 2 ton guda biyu. So idan na danna akan leaderboard ɗin, za ku ga za a gama wannan airdrop ɗin a cikin kwanaki. So bari ya buɗe mana mu gani. So kamar da kuka gani, a kwana 18 ake sa ran a gama wannan airdrop ɗin, a kwana 18. So za ka zo wajen upgrade ɗin nan. Misali yanayin mining ɗinka, misali idan yana tara maka, kana so kai kuma kake samu da yawa, za ka danna akan upgrading ɗin nan. Da ka danna akan upgrade, so za ka ga yanayin tsarin su, ga level 0 nan. So ga nan, idan mine space ɗinka a awa ɗaya yana kana kaiwa 0.40 ton a awa ɗaya kenan. So duk bayan 24 hours kuma idan ka yi upgrading nashi, za ka ƙara ninkawa ne duk bayan awa ɗaya. Misali kana level 0, duk bayan awa ɗaya zinga tara ma, misali ka upgrading nashi, zai tara ma 0.40 a level 0 kenan. Level 1 kuma, kamar da kuke gani, shi kuma idan mining ɗinka yana abun nan, misali wannan na free ɗin nan, level 0 shine na free ɗinka, duk bayan awa ɗaya zai dinga tara maka 0.40 na ton. Shi kuma wannan level 1 ɗin, idan ka zo kai upgrade nashi, so duk bayan awa ɗaya zai dinga tara maka 0.50. So a cikin awa 24 kuma za ka samu 8 ton. Idan kana so ka ƙara samu kenan, sai ka haɗa na free da wannan. Amma fa da wannan na free ɗin za ka iya kai upgrading nashi, duk da dai yanzu ba a ba da dama a fara recharging a cikinsa ba. So sai ka zo ka danna wajen me ɗin nan, misali wajen me ɗin nan kamar da kuke gani a nan ƙasa, sai ka zo ka danna shi kamar da kuke gani. Ga na danna akan me. So ga na danna akan me, bara ya buɗe mana. So ga nan ina da 40 ton kamar da kuke gani. So shi wannan 40 ton ɗin, idan ai launching na wannan airdrop ɗin, so za a ba da dama a converting nashi zuwa USDT. Kamar da kuke gani, a nan ne za ka iya converting na ton and USDT ɗin, a nan ne za ka shiga ka converting, za kuma ka iya staking. So ga kuma wajen withdraw. Yanzu in na shiga wajen recharging ɗin nan, za ku ga ba za a bani damar in yi recharging ba. So bara mu ga ya zai nuna mana. Kamar da kuke gani, nan da kwana ɗaya da awa, nan da kwana 1 da minti 49 za a buɗe, za a ba da damar a fara recharging a ciki. In kana buƙata kenan ka sa kuɗin ka domin ka fi samu, amma ba sai ka sa kuɗi ba, wannan free ne airdrop. So za ka zo ka danna akan withdraw. Shi ma withdraw idan ka shiga, ba za a baka damar ka cire ba, kasancewar ba a riga an yi launching nasa ba. Amma kafin idan an yi launching nasa, za a baka damar ka saita login password da kai confirming, ka sa security password, sai kuma ka ƙara sa confirming na security password. Bayan ka yi hakan, so a nan gurin za ka ga adadin ton ɗin da kai converting nashi zuwa USDT. Zan nuna muku da za ku yi converting ɗin. Sai ka kwafa wallet address na USDT TRC20 ko kuma USDT, ga dai shi nan duk ga network nan za ka iya zaɓa. So minimum abin da za ka iya cirewa shine daga $1 zuwa sama da haka za ka iya withdraw. Kuma idan ka yi withdraw, za su sa maka date ɗin da abin naka zai shigo maka kai tsaye zuwa asusunka. So yanzu bara mu back mu je wajen converting nashi.
So idan mu zo mu danna akan TON and USDT ɗin nan kamar da kuke gani a nan. So shi ma za ku ga ba za a ba mu damar mu swapping nashi ba zuwa USDT sai nan da kwana ɗaya. So nan da kwana ɗaya ka yi ƙoƙari ka yi wannan airdrop ɗin, kasancewar za a yi launching nasa ne zuwa gobe kenan. Gobe za a yi launching nasa a fara amfana. Insha Allah za mu samu alkhairi, saboda irin wannan airdrop ɗin idan ya fito, ko ba za a samu komai ba, ka dinga ƙoƙari kana jarraba su, saboda suna ba da mamaki. Ba wai irin mining ɗin su Hamster wanda zaka zo kana aiki wata da watanni a ce baka samu komai ba da shi. Irin wannan airdrop ɗin, magana ta gaskiya, ana samun wanda suke ba da kuɗi sosai na mamaki. So kar ka wasa da wannan airdrop ɗin, magana ta gaskiya, ko ba za ka samu ba, saboda irin wannan airdrop ɗin za ka yi su ne ba a san wanne za a dace ba, magana ta gaskiya. Kuma irin wannan airdrop ɗin idan sun fito ana samun kuɗi da su, musamman ma wannan da ba a yi launching nasa ba kuma a fara amfani da shi. So muna godiya da kasancewa da kai da Uzairu TV Village. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Ku danna subscribe, sannan kuma a yi like na wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da mu.